الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka, a wannan majalisi namu da muke tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan uku, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ara mana lokaci da dama da rai da lafiya domin ci gaba da dora wannan karatu mai albarka a daidai wannan lokaci. Allah ka ba mu dama, Allah maɗaukakin sarki ka datar da mu, ka ba mu ikon karanta daidai da kuma fassara daidai. Abin da yake na gyara, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Abin da yake na kuskure, Allah ka ba mu damar fahimta sannan kuma mu gyara. Idan ana tare da mu, jiya mun tsaya akan aya ta 12 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Insan, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mana yanda aka tanadar wa kafirai sarƙoƙi da hukumai da wutar sa'ira. Sannan aka juya magana akan wanda suke abrar, masu biyayya, masu tsoron Allah, na daga abin da aka tanadar musu na daga karamci da girma da jin daɗi da kwanciyar hankali. To a yau za mu juya magana insha Allah akan farfajiya aljanna. Cikin aljanna za mu shiga directly yanzu insha Allah. Za mu tashi akan aya ta 13.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق.
Aliyau.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق.
Zahar sundusin khudur.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق. وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah madaukakin sarki yake cewa muttaki'ina fiha. Bayan an yi magana akan wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, aka sakanka musu saboda abin da suka yi haƙuri, aka saka musu da aljanna da kuma tufafin alhariri. Muttaki'ina fiha, za su dawwama, ma'ana za su kishingida a cikinta. Alal ara'iki, akan karagu, su ne ara'ik, jam'u arika, arika shine mufrad. Za su kishingida, kwanciya ta kishingida, alal ara'iki, akan karagu, la yarawna fiha shamsan, ba sa ganin rana a cikinta, wala zamharira, ko sanyi, ba zafin rana sannan kuma babu sanyi. Wai ce wacce take a mustawa, wacce take daidaitacciya, ba sanyi ba zafi. Shi ne aka ce da aka ce a ɓangaren wanda aka ce la yarawna fiha shamsan wala zamharira, inna laka alla tajua fiha wala ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Kaga shine wannan. Wadaniyatan alaihim, za a kusanto a gare su, za a kusanto a kansu, zilaluha, abin da yake inuwarta, wa zullilat, za a hore a gare su, qutufuha, nunannin itatuwan aljanna, tazlilan, horewa, za a hore musu, a yi ƙasa ƙasa da su, ga inuwa ta yi ƙasa ƙasa da su, sannan za a hore musu nunannin itatuwan da suke cikin wannan aljanna. Duk lokacin da suke buƙata, kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hadha allazi ruziquna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Za a zo musu da shi yana kamanceceniya a wajen launi, amma ɗanɗano ya bambanta. Misali, idan sun buƙaci za su sha lemo, za a zo musu da shi kamar yadda wasu malamai suka irin kalan na duniya, to amma ɗanɗanon kuma ba ɗaya ba ne. Ko kuma ya ɗauki wa utubi mutashabiha ɗin, za a zo musu da shi yanzu da safe za su buƙaci lemo su sha, da rana in sun buƙaci lemo za a zo da irin kalar wancan, to amma in suka sha za su ji bambancin ɗanɗano da wancan. Da za su sha lemo yanzu bayan awa ɗaya su buƙata, to wanda za a kawo musu ya bambanta da wancan. Za a nan nau'a musu, ma'ana a yi nau'i nau'i na ɗanɗanon wannan kayan aljanna. To shine wadaniyatun alaihim, za a kusanto a kansu, zilaluha, abin da yake inuwata ita aljanna, wa zullilat qutufuha, za a hore a gare su abin da yake nunannin 'ya'yan itatuwanta, tazlilan, horewa. Sannan wai tsafu alaihim, za a kewaye a gare su, za a dinga kewayawa a gare su, bi aniyatin, da mazubai, su ne kwanuka da kofuna, aniya kenan, min fiddatin, na azurfa, wa akawabin, da kofuna, kanat qawarira, wanda suka kasance na ƙarau, su ne wanda suke na tangaran kenan, shine ka to shine wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda, za a dinga kewayewa a gare su da abinci kala kala, a dinga kewaya su da abin da yake mazubai mazubai mazubai. Jam'insu shine aniya, awani awani. Za a zo da wannan mazuban a dinga kewaya su. Sannan wanda suka kasance na fidda, na azurfa, da aka wabin, da kofuna, kanat kawarira, wanda suka kasance na tangaran, da abin da yake ciki kana hango shi, ba ma sai an buɗe ba, shine kawarir. Aka ce kawarira min fiddatin, wannan tangaran ne da ya kasance na azurfa, qaddaruha taqdira, an kaddara su kaddarawa. Me ake nufi da qaddaruha taqdira? An kaddara su kaddarawa. In lemo ne zaka sha, iya abin da zaka sha aka zubo, ba ragi ba kari, kana sha zaka ji ka koshi, ba ka buƙatar ƙari. Qaddaruha taqdira, an kaddara su kaddarawa. In shinkafa ce, in abinci ne, iya wanda cikin ka zai ci zaka cinye, kana cinye shi shikenan ka koshi, ba za ka buƙaci ziyada ba. Ba wala nuqsani ko la ziyada wala nuqsani. To shine qaddaruha taqdira, aka kaddara su kaddarawa.
Dama ka san abinci ya fi daɗi irin wannan abin da za a ci iya wanda zai ishe ka, ba ka buƙatar ka cika a sake ƙaro maka, ai daɗi ba daɗin ci wannan. Amma abin da za ka cika ƙoshi a ci ɗaya iya cin ka ya fi daɗi. To shi yasa aljanna aka tanadi wannan. Sannan wa yasqauna fiha, za a shayar da su a cikin ta aljanna ka'asan giya, mazban giya. Su ma aka ce ka'asan na makaranta mazban wannan giya din cif cif suke a cike, ba wai a ce rabin kofi ba ko rabin mazubin giyar, a'a ya cika cif cif. Shine ka'asan za a shayar da su wannan giya din. Kana mizaju ha zanjabila, ya kasance abin da aka cakuɗa ta zanjabil ne, citta mai yatsu, wannan ɗanɗanon citta mai yatsu. To amma ainan ne shi wannan aljanna wani idan ruwa ne ake ce masa zanjabil, kamar da za mu ji aya ta gaba. To amma yana ɗanɗanon wannan citta ɗin mai yatsu, ga daɗi ga ƙanshi. To shine wa yasqauna fiha, za a shayar da su a cikinta ka'asan wannan giya ɗin. Kana mizajuha, ya kasance abin da aka cakuɗa ta da shi shine zanjabil, wannan citta mai yatsu. Ainan wani marmaro ne, ma'ana idan ruwa kenan, fiha a cikinta aljanna, tusamma Salsabila, wanda ake kiransa da salsabil. Shi wannan ainan din zanjabil din, to wani idan ruwa ne da ake kiransa aljanna Salsabila. Sannan aka ci gaba da cewa wa yatufu alaihim, za su dinga kewayewa a gare su, za su dinga kewayawa a gare su wildanun mukhalladuna, yara wanda suke dawwamammu, ƙananan yara a iya shekarun suke su, haka Allah ya yi su, ba za su yi girma ba, kullum suna nan yanda suke. Wildanun mukhalladuna ay la yataghayyarun, wanda ba sa canjawa, yanda aka yi su nan dan hidimar yan aljanna haka aka yi su. To shine wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun, suna kewayewa a gare su yara wanda suke dawwamammu. Aka ce za mu ji nan gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Kowanne ana bashi dubban waɗannan yara wanda za su dinga kewayewa duk buƙatar da kake da ita, sai dai kaga kawai sun zo sun kama. In kana buƙatar kaza sun zo sun kama, in kana buƙatar kaza sun zo sun kama. Wildanu mukhalladun, masu hidima. Aka ce idza ra'aytahum, idan ka gansu, hasibtahum, za ka yi zaton cewa su lu'lu'an mansura, lu'lu'u ne wanda aka watsa shi, kama a watsa lu'lu'u yadda za ka gansu fululu ga suna, haka za ka yi zaton waɗannan yara saboda kyansu da yanda Allah ya musu ado da kyawu da kaya na ado da sauransu. Idza ra'aytahum, in ka gansu, hasibtahum, za ka yi tsammanin su cewa lu'lu'an mansura, lu'lu'u ne wanda aka watsa shi. Wa idza ra'aita, idan ka gani, zamma a can, ra'aita na'iman, za ka ga ni'ima, wa mulkan kabira, da mulki wanda yake mai girma wanda ake ba wa 'yan aljanna. To shine aka ce samma din a can din aljanna, na'iman, za ka ga nau'in ni'ima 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 kala kala kala, sannan wa mulkan kabira, da kuma mulki mai girma. Aliyahum siyabu sundusin, abin da yake a saman su akwai kaya na sundus, shine hariri mai laushi, tufafin alhariri. Shine misali jikinka nan, to kayan da za a fara sawa 'yan ciki tufafin alhariri ne mai taushi za a sa musu. Kudurin koraye, wa istabarak, da kuma istabarak da za a sanya musu a saman wannan alharirin, shi kuma shine dibaji ne, tufafi mai ɗan kauri haka.
Za a ɗora shi akan alhariri, ga mai laushi a jikinsu an sa, sun sa a ciki, sannan an ɗora musu da wannan wanda yake mai dan kaushi kaushin. To shine aliyahum thiyabu sundusin, a saman jikinsu, a saman su akwai tufafin sundus, shine hariri, khudurun koraye, wa istabaraq, da kuma istabaraq shine dibaji, wani nau'i ne na kaya mai kauri haka. Wa hullu asawira, sannan an yi musu ado da abin da yake mundaye, shine abin da yake abin hannu da ake ado da shi da kafa. To amma min fiddatin, shi ma na azurfa za a sanya musu wannan adab, baya da waɗancan kaya na alfarma da aka sa musu, za a sa mundaye ko. To shine munduwa kenan, mufrad ɗinsa munduwa, abin da ake sa a hannu na ado da kafa, mundaye za a sassanya musu. Wasa kahum rabbuhum sharaban dahura, sannan kuma ubangijinsu zai sha da su, zai shayar da su ruwa wanda yake mai tsarkakewa. Kaga an ce dahur, ba a ce ɗahir ba, ko sai aka ce dahuran. Ai akwai ruwa, akwai nau'in ruwa, ana cewa akwai ma'un dahurun, akwai at-tahir, akwai an-najis. Ruwa dahur shine mai tsarki mai tsarkakewa, ruwa ɗahir shine mai tsarki wanda baya tsarkakewa, sannan akwai mai najasa. To me yasa aka ce wa sharabu, ma'ana wa saqahum rabbuhum sharaban tahura ana ubangijinsu zai shayar da su ruwa wanda yake mai tsarkakewa. Abinda ake nufi, ana shayar da su wannan ruwan za a tsarkake su daga cutar hassada, za ta wanke da baƙin ciki da bacin rai da wata damuwa. To suna shan wannan ruwan, ruwan ne mai tsarkake wannan ɗabi'un nasu, duk sai a tsarkake su. Yasa aka ce ma'an ɗahura ɗin, sharaban ɗahura, abun sha mai tsarki. To sai aka ce inna haza, haƙiƙa wannan, kana lakum jaza'an, ya kasance sakamako ne a gare ku, wannan abubuwan duk da aka faɗa. Sannan wa kana sa'ayukum mashkura, sannan aikin ku ya kasance abun godiya, abun da kuka aikata ga irin sakamakon abun da kuka yi, kuma ga irin abun da aka ba ku na sakamako a wannan rana. Wannan ayoyi akwai daɗi, akwai daɗin karantawa, akwai daɗin sauraro, yanda ake sifanta maka aljanna ba magana. Idan ka haɗa da sauran ayoyin da suke, za ka samu nishaɗi. Ga ta nan aljanna ce fa yanzu kake cikin ta tsundum, ake gaya maka sifofinta da abubuwan da suke cikinta. To me ya damu ka? Kai musulmi ne, za ka damu in kana karanta irin waɗannan ayoyi, kana fahimtar abubuwan da suke ciki, za ka samu nutsuwa da abin da yake kwanciyar hankali. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ku saurara, haƙiƙa da zikirin Allah zukata suke samun nutsuwa. Shine irin karanta waɗannan ayoyi da fahimtar ma'anoninsu, kai tafakkuri da tuntuntuni a cikinsu, da hararo ma'anarsu, da bibiyar saƙon da yake ciki. To sai ga kana ta samun nutsuwa, kana ta samun nutsuwa, kana ta samun nutsuwa. Qur'ani yana karya ka idan kana da zafin kai ko dan kana da fushi. To duk wanda ya karanta Qur'ani, ya haddace Qur'ani, sai ga ya saukar da shi, ɗabi'unsa sun canja, ya zama mutum nagari, musamman idan ya riƙe Qur'ani din yadda ya kamata, yana fahimtar ma'anoninsa, to za ka ga duk ya zubar da wasu ɗabi'u wanda suke marasa kyau. Ya zama shi ya ɗauki kansa ma ba kowa ba saboda wannan Qur'ani, musamman irin waɗannan ayoyi. A cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari akan 'yan aljanna da abin da suke cikinsa na ni'ima wacce take madawwamiya, da kuma abin da za a kwararo a gare su na falala wacce take mai gamewa. Kai sura ku dinga hana su. Abin da za a kwararo a gare su na falala wacce take mai gamewa, shi yasa Allah yake cewa muttaki'ina fiha alal ara'iki, za su dawwama a cikinta ita wannan, ma'ana za su kwanta a kishingide a cikin wannan aljanna akan karagu na alfarma. Allah Maɗaukakin sarki zai tanadan musu karaga ce arika, irin wannan mai take da suna kujera wacce take ta karaga, to shine arika mufrad ɗinta, ara'ik.
Alal ara'iki yanzuruna, ko da Allah ya faɗa alal ara'iki yanzuruna, suna kan wannan karagun suna kallo ɗaiɗai, suna kallon abin da yake wanda ake musu kafirai, wanda ake musu azaba. Sai a hasko musu a ce ga wani can da kuka yi rayuwa da shi a duniya, a hasko musu a gilas haka a ce ga can cikin wuta yana ta fama, ana ta azabtar da shi, ko kuma ga kuna ta mai kallon kuna cikin karbunku da jin daɗinku, shi kuma yana ta kaito, yana ta da na sani, ina ma a ce da ya yi aikin alkhairi. Shi yasa aka ce duk wanda ka gani a duniya yana da gidaje guda biyu, na aljanna da na wuta, kowane. Idan aka kaddara, Allah ya kaddara cewa kayi nagarta, kayi aikin alkhairi, a ranar alkiyama za a zo da kai a ce to ga gidanka can na wuta fa wanda aka tanada da baka ba Allah ba, amma yanzu shiga gidanka na aljanna, an tsare ka daga wancan gidan naka, sai dai a ƙara wa ƴan uwanka kafirai, kai kuma je ka shiga gidanka na aljanna. Idan aka yi rashin sa'a mutum ya zo ya yi sharri bai yi imani ba, to sai a ce to ga fa gidanka can na aljanna da ka yi nagarta can za ka shiga, amma yanzu kwalilanka ba za ka shiga ba, je ka shiga cikin gidan wuta. Wancan gidan naka na da gada ce wani ko wancan gidan naka na yan aljanna za a ƙara wa yan aljanna, kai kuma an yi maka hijabi da ita, ba kai ba ita. Allah ka tsare mu, Allah ka samu aljanna. Saboda haka shi yasa aka ce muttaki'ina fiha alal ara'iki, za su da ma'ana za su kwanta a kishin gide a cikinta akan karagu. Wannan ana magana akan wanda suke abrar kenan, masu biyayya, su ne gadaje wanda za su kwanta a kansu wannan karagun kenan. Sai aka ci gaba da cewa la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Ita aljanna dama ana son weza mai kyau a yi, ba sa ganin abin da yake rana a cikinta, ba ma za su ga ranar babu ita, wala zamharira ko zafi mai cutarwa, wannan kai sanyi mai cutarwa, tana nan tsaka-tsaki wai zaɓin da aka ba su, ba zafi ba sanyi, tana tsaka-tsaki. Abin da yake baka buƙatar a ce kana buƙatar sanyi, sanyi ne na daidai, sannan kuma babu zafi. To ba ma sa ganin wannan rana a cikinta, wala zan harira ko kuma jaura shine sanyi. Sai aka ce wadaniyatan alaihim zilaluha. Wannan da aka ce la yarawna fiha shamsu wala zan harira, babu wani zafi a cikin wannan aljanna wanda zai cutar da su, ko sanyin da zai zamto mai cutarwa a cikin ta, babu. Sai dai a cakuɗa, ba sanyi mai tsanani ba, ba zafi mai tsanani ba, suna tsaka-tsaki. Sai aka ce wadaniyatan alaihim zilaluha, za a kusanto a gare su rassan abin da yake a ‘ya'yan itatuwa, ko kuma ka ce wadaniyatan alaihim zilaluha, za a kusanto a gare su abin da yake inuwoyi na wannan aljanna, kamar inuwa za a yi musu haka a kansu haka, ta doso kusa da su ta yi musu inuwa mai daɗi. Sannan wa zullilat qutufuha tazlila, za a hore a gare su nunannin ‘ya'yan itatuwan wannan aljanna, za a hore musu. Me ake nufi da hore musu? Shine za a ba su duk lokacin da suke buƙata, za a kusanto musu da abin da suke buƙata din duk lokacin da suka buƙata. Shine a wata aya Allah yake cewa wajanal jannatayn dan, za a kusanto musu da wannan abubuwan kusa. Idan kana buƙatar wani abu na tsinka kamar abarba ko mangwaro ko ayaba da sauransu, to sai a kusanto da ita yanda kake. In a kwance kake za ka ga ta doso kusa da kai, kana kwancen za ka tsinka. In a zaune kake daidai inda kake za ta kusanto sai ka tsinka. In a tsaye kake daidai inda kake za ta kusanto ka tsinka. To shine wadaniyatan alaihim zilaluha, za a hore a gare su abin da yake ‘ya'yan itatuwan wannan aljannan tazlilan horewa, ba tare da sun sha wahala ba. Za su sami wannan jin daɗi tazlilan, za a hore musu. Ana nufin kamar yadda Katada yake cewa Ba wani abin da za a ce wai sai sun miƙa hannu haka domin su ɗauki wani abin aljanna. Yana kana tsaye ko kana zaune zai zo kusa da kai, ba wahala, cikin sauƙi za ka tsinka ka ci. To shi ne tazlilan nan. Sannan aka ce ƙasa aljanna da abin da yake ‘ya'yan itatuwanta, ko kuma ka ce ganyayyakin aljanna da ƙasarta miski ne kawai, ƙanshi suke na almiski. Sannan asalin abin da yake wannan bishiyoyin daga zahabi da dinari, zahab wal fidda, azurfa da dinari. Sannan abin da yake faɗin aljanna, filaye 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 na aljanna lu'u-lu'u ne wanda yake ɗanye, aka narka aka zuzzuba, da zabarduj da yaƙut, dukkanin shi ne aka narka aka yi ado da su a filin aljanna, wannan aljanna. Sannan kuma ga 'ya'yan itatuwa a gabanka, duk inda kake so za ka same su. Duk wanda yake so ya ci a tsaye zai iya ci ba tare da ya cutu ba, ya sha wahala. Wanda yake so ya ci a zaune zai iya ci ba tare da ya sha wahala ba, ya cutu. Wanda yake so ya ci a kwance zai iya ci ko a kishin gide ba tare da ya sha wahala ba. To shine wadaniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tazlila. To sai Allah ya ci gaba da cewa wa yudafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin. Za a dinga kewayewa a gare su, a dinga kewaya su da mazubai, su ne plate plate da kwanuka wanda suke na azurfa, wa akwabin da kofuna. Ana nufin 'yan hidima wanda suke hadam, masu hidimar aljanna, za su dinga kewaya su da wannan mazuban abinci iri-iri, duk abin da kake so. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa talazzul a'yun wa antum fiha khalidun. A cikin aljanna akwai duk abin da rai yake sha'awa, duk abin da rai yake so zaka samu, kuma za ku dawo a ciki insha Allah. Muna ciki, Allah ya sa mu a ciki. To shine aka ce za su dinga kewayewa a gare su, za a dinga kewaye su da mazubai na azurfa da kofuna, kofunan shan abubuwa, lemo ne da sauransu, da ruwa da za a dinga kewaya su.
To idan ka shiga aljanna, kai kaɗai za ka yi rayuwa ko kuma za ka iya buƙatar kamar 'ya'yanka ko kuma matarka haka?
Na. Eh, ai gidan aljanna na kowa ne. Idan kana buƙatar za ka ga wani, za a haɗa ku a wani waje da Allah ya tanada. Sai a ce to za a haɗa ku a sama, kowa ya fito daga gidansa. Dan kan ma a kai ka gidan abokinka ka ga wani abu ranka ya ɓaci wanda baka da shi a gidanka na aljanna. Ko kuma shi ya zo gidanka ya ga lallai gidanka fa ya fi nasa ƙeruwa, ya ji damuwa, to sai a ce ku haɗa a wani waje ku gama tattaunawa. Idan kun gama tattaunawa, kowa sai ya koma gidansa. Za a iya haɗa ka da zuriyarka, ‘ya'yanka ne, matanka ne, dama matanka ai in matarka ce, in ‘ya aljanna ce za a haɗa ku. Matar da take ta yi biyayya ga Allah, wacce ta mutu a ƙarƙashin mijinta na ƙarshe, to za a haɗa ta da mijin nan nata na ƙarshe a aljanna in ‘ya aljanna ce. Kuma ta fi hurin ini daraja da kyau da komai, saboda su sun zo duniya sun yi gwagwarmaya, sun sha wahala, saɓanin su da aka ci fi na qasiratu tarif lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan. A cikin aljanna akwai qasiratu tarif wanda ba wanda ya taɓa ganin su sai kai, dan kai aka yi su, ba su taɓa wani aikin wahala ba. Gashi nan jini kamar ka tsaga ka taɓa fatar su jini ya fashi saboda kyawun fata da sauransu, haka aka yi su qasiratu tarif. To ma aka ce matar da take ta duniya za ta fi su daraja da kyau da komai. To shine za a haɗa ka da matarka. Idan kuma an yi rashin sa'a, wani ya zai Allah ka tsare mu da zuriyarmu daga wuta. Idan matarka ko ɗanka ɗan wuta ne, sai dai a haska ma shi ta gilas a ce ga ɗanka can, ga matarka can, ga wane naka can, ko abokinka shi ma sai a hasko, ko da yake ba za a hasko masa, ai zai gani ma ko sai dai kai a haska maka ka ga azabar da yake ciki, sai ka sake gode wa Allah, ka ƙara jin ni'ima cewa fa lalle Allah ya ma ni'ima babba, da baka bi shi ba da kai ma kana cikin wacce. To shi kuma sai a ce wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Za a yi kira a ce ku gaji aljanna, za ku dawwama a cikinta saboda abin da ku kasance kuna aikatawa. Su kuma kullama aradu an yakhruju minha min gammin uidu fiha wa qila lahum zuqu azabal hariq. Duk lokacin da suka yi nufin za su fito daga cikin wannan wuta, sai a sake mai da su a ce ku ɗanɗani azaba mai ƙuna, ba magana fita, ku koma. Za a doka su a kora su in za su fita.
To duk wanda kake so zaka gani a aljanna insha Allah, kana so ka haɗu da shi, musamman dan aljanna, za a haɗa ku ku gama tattaunawa ku, sai ku rabu, kowa ya koma gidansa. Domin aljanna la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, babu tsoro, babu bakin ciki. Duk abin da zai kawo maka bakin ciki babu shi a aljanna. Ba za ma a kawo shi ba ma, ballantana ma ka samu bakin ciki ko damuwa, ka samu naƙasu, ka ce wai ai baka da kaza. Za mu ji nan gaba wane ne mafi talaucin aljanna, wanda ya fi kowa talakan aljanna ne ake bashi a bima cikin karatu. To shine aka ce wadaniyatan alaihim zilaluha ko wa zullilat qutufuha tazlila. Muna magana akan wa yudafu alaihim bi aniyatin ko min fiddatin wa akwabin. Za a dinga kewayawa a gare su da mazubai na abinci iri-iri na azurfa da kuma kofuna wanda za a dinga kewayawa da su. Sai gira sun kasance na karau ne wannan kofuna da abin da yake na mazuban na tangaran ne. Shi ne abin da yake ciki kana hango shi, ba ka ta hango ba, a sauri a buɗe ma, a sauri a buɗe ma, ka san ma me a ciki kafin ma a buɗe ma, ka san ya fi daɗi. Amma a kama akushi a rufe, baka san menene a ciki ba. Akushi da nufi ko a kama maka abu a rufe, kai burinka a buɗe ka ga me a ciki. To aljanna ba wannan ba ne, komai a fili yake. Aka ce kanar kawarira sun kasance na tangaran ne, kawarira min fiddatin. Sai aka ce wannan kayan tangaran ko kuma abin da yake mazubai ne na tangaran daga azurfa aka yi su. To sai aka ce su kawarir ɗin da ake magana farare ne tas, kaman da yake da suna kamar a gilas haka suke. Ba ya kasancewa a ce wai ka an zuba wani abu wanda baka san shi ba, kana ganin abin da yake ciki daga wajen wannan kwanuka, baka da buƙata sai an buɗe maka. To shine ya zo a cikin hadisin Ibn al-Mubarak daga Ismail, daga wani mutum, daga Ibn Abbas, yake cewa laisa fil jannati shay'un illa qad illa, sai aka ce illa qad nazira lahu fid dunya, ko kuma ka ce laisa fil jannati shay'un illa qad a'taytum fid dunya shabihahu illa qawarira min fidda. Aka ce babu wani abu a cikin aljanna face sai an ba ku kwatankwacinsa a duniya, sai dai kawarira min fidda ne kawai, babu shi sai a aljanna kawai. Amma misali ‘ya'yan itatuwa, ba an ce ga mangwaro ba wa wutu biyu ta sha biyar kalar su za a zo ma da su, amma kuma ɗanɗanon ai ba ɗaya ba ne, ba irin taka tana ba. Wata za ka ji wata tsami take, wata tarihi, wata tayi kaza, babu wannan a aljanna. To aka ce komai za a baka kwatankwacinsa a duniya, in ban da kawarira min fidda su ne babu kwatankwacinsa a duniya, sai a aljanna aka tanaje shi ga 'yan aljanna. Qaddaruha taqdira, aka kaddara su kaddarawa. Me ake nufi da kaddaruha taqdira? Ana nufin ba ƙari a cikin wannan abin da aka ba su, babu ragi. Za a tanade shi daidai buƙata, gwargwadon bukatan ma'abucin wannan buƙata. Shine idan lemo ne kake buƙata, gwargwadon iya shanka da ƙoshinka za a zubo ka shanye shi. In abinci ne ma, kaza ce ko makamancin wani, ko iya buƙatar ka, ba wai ka cika baki a iya wanda za ka cika ƙoshi ka cinye ba tare da ka rage ba. Ai dama ka san ci ya fi daɗi, a ce na ci na cinye abincin, na ci na ƙoshi hani'a ba tare da na buƙaci ƙari ba, ko a ce na rage saboda ya ginshe ni. An ka rage abu ginsa kai, to aljanna ba ginsa. To shi yasa sai a kawo maka, aka ce qaddaruha taqdira, aka kaddara su kaddarawa gwargwadon buƙatar ma'abotan wannan buƙata din. Ba zai ginshe ka ba in ka ci wannan iya buƙatar ka ta yanzu, an jima an ka buƙata za a sake kawo ma buƙatar ka, kaga bai ginshe ka ba kenan. To shi yasa aka ce kaddaruha taqdira din a nan. To sai aka ce wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila. Sannan za a shayar da su a cikin ta giya, shine ka'san. Kana mizajuha zanjabila, ya kasance abin da aka cakuɗa ta shine zanjabil, citta mai yatsu. To shine aka ce za a shayar da abrar Irin waɗannan ka'asan shine khamr, ba irin khamru ta duniya ba. Giyar duniya me a cikin ta in ba wahala ba da taɓewa, ita giya ta duniya. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kullu khamrin, ma'ana kullu muskirin khamrin wa kullu khamrin haram. Dukkanin kayan maye giya ne, kuma dukkanin giya haram ce. Shine ma kamar al'akal, duk abin da zai tafiyar da zai gusan ma da hankali, wannan sunansa giya. Ko da asalin abin halal ne, kamar Benylin da totalin da ake sha, kaga maganin mura ne, ana shan murfi ɗaya ko biyu, kai ka zo ka yi shanye kwalba biyu, ba dole ka buga kai ta tangaɗi kai talai, ka sha giya, sunanka mashayin giya. Da wanda ya sha giya ta kwalba, da wanda ya sha burkutu, da wanda ya sha duk wani abu da ake ce masa giya, duk ɗaya ne da wanda zai sha totalin ya bugar da shi. Ko ka shaƙa abin da yake sholusho ka bugu, ko ka shaƙi kashin kadangare ka bugu, ko ka je ka shaƙa kwata ka bugu, duk wannan sunan ku kun sha wanda kun sha giya. Da wanda zai tsima bai take da suna fura ko wani kunu, a tsumma shi sati 2 ko sati 1 dan ya bugar da shi saboda lalacewa, dan neman jafa'i da musiba, abin da zai cutar da kai sai ka tsuma ka bugu kai dai. To ka wannan ya musiba ce ko? Allah ka tsare masu yi, Allah ka shirye su. Banda shirya dai ta Allah ce, ya zai abin da zai cutar da kai an gaya maka in ka sha wannan giyar cuta ce kanta, ba abin da ba za ka iya aikata ba saboda ba imani a wannan lokaci. Mashayan giya, maza Allah yake cewa la yashrabu sharibu hina yashrabuha wa huwa mu'min. Mai shan giya baya shan giya lokacin da yake mumini, sai an zare riga ce aka ce ai imani riga ce, sai an cire wannan rigar imani, to sai ka je kai wannan ka sha kayan mayan, wala Allah in ka gama imanin sai ya dawo a dama da rigar ka ta imani, sai ka tuba. Haka ita ma zina, lokacin da za ka yi ta sai an cire rigar imani, sai ka gama sai a dama da ita. To ka gaya mun in ka mutu a wannan yanayi, a wannan yanayi ka mutu, la imana lahu, ba imani kenan. To shine ana aka ce za a shayar da su giya fiyo ko fiyo giya, giya wacce take tatacciya, giya wacce take mai daɗi. Fiha an da aka ce fiha anharun min ma'in ghayr asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'am wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Kaga khamrin lazzatin lisharibin giya ce dan jin daɗin masu sha, in ka sha daɗi zaka ji. Shi yasa mai shan giya ya tuba, da duk wani wanda yake shan kayan maye ya tuba daga yau, ya daina. In ka ci gaba ka mutu a haka, to ba za ka sha ta lahira ba, kai ba wannan ka asan ɗin da ake magana, sai dai ka ji labari.
Ba ya shiga aljanna malam.
Na'am, eh, ba zai sha ba, ba zai sha ba, ka daina sha in dai kana so ka sha ta aljanna.
Ba ya shiga aljanna kenan shi ba.
Ka tuba, ka gyara tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala. Aka ce la yadkhulul janna bakilu wala mudmin khamri, ba zai shiga aljanna ba marwaci kuma da wani shan giya wanda yake dawama shan giya har rayuwarsa ya tafiyar da ita kan kayan maye har ya mutu ya cika akan haka. Ana nufin in mumini ne ba zai dawama a wutan ba, amma ba zai shiga aljanna kai tsaye ba. Karan farko ba zai shiga aljanna ba sai an je an masa hukunci, an yanka masa wasu miliyoyin shekaru. Wal yazu billah, Allah ka tsare. A ce shekara miliyan kaza zai a cikin wuta ko, Allah ka tsare. Sannan a zaro shi, a ciro shi, to sai a ce ga ruwa can ma'ul haya, je ka shiga ka wanka ka dawo, a wanke ka. Allah ka tsare mu daga wutar koya take, ko ta sakan ɗaya ce, ai ba ta da daɗi. To dan haka in ka kiyaye, kai ta neman tsarin wuta, Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka kare mu daga wuta, Allah ka kare mu daga kaza, to sai Allah ya tsare ka. Kuma duk irin waɗannan abubuwan da ake faɗa sai ka kiyaye su. To shine aka ce wa yasqawna fiha ka'asan kana mizajuha zanjabila. Abinda aka cakuɗa ta zanjabil ne, can kuma an ce a kafura ko aina yashrabu biha ibadullahi yafajjiruna tafjira. Can kuma an ce kafur, da aka ce wannan kafur shine abin da yake mai sanyi, za a haɗa Ga kuma zanjabil. To me yasa aka ce can za a sha da su kafur ɗin, wannan giya wacce take kafura mai sanyi? Nan kuma sai aka ce zanjabil. Ana nan nau'anta abin ne, wannan lokacin a ba su mai sanyi, wannan lokacin a ba su mai zafi. To shi yasa ana aka ce zanjabila ɗin. Wani lokacin za a kawo musu mai zanjabil, wani lokacin za a kawo musu mai kafur, an caccanja musu. To shine ana yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. To shi menene da aka ce kasan kana mizaju ha zanjabila? Wata giya ce wacce abinda aka cakuɗa ta shine zanjabil. Sai Allah ya ce ainan ai wani marmaro ne, wani idan ruwa ne, fiha a cikinta ita aljanna, tusamma Salsabila, da ake kiransa da salsabil, Salsabila sunansa. Sai aka ce wa yadufa alaihim wildan mukhalladun, za su ta kewayewa a gare su yara wanda suke dawwamammu. Idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Ka san yara suna da daɗi, ƙananan yara ko suna ɗeba kewa. To don haka wanda musamman wanda yake da imani da tausayi a cikin zuciyarsa yana son yara. Akara yana so da ya zo wajen manzo Allah sai yake cewa ina da aya 10, ban taɓa sumbanta ɗaya daga cikin su ko in shafa kansa da rahama da tausaya ba. Manzo Allah ya ce man la yarham la yurham, wanda baya tausayi shi ma ba za a tausaya masa ba. Jan yara a jiki da tausaya musu da ƙaunar su, nuna musu ƙauna, wannan imani ne. To shi yasa masu son wannan yara a aljanna ma za a tanadar musu dan ɗebe musu kewa. To shi yasa aka ce a nan akwai yara wanda suke mukhalladun, dawwamammu a yanayin yaran tan nan tasu, ba sa canjawa. Idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura, idan ka gansu za ka yi zaton su cewa su lu'lu'i ne wanda aka watsa shi, ga su nan fululu, suna ta kai komo, suna ta kai komo, suna ta hidima, suna ta ɗawafi, suna ta kewayawa wajen 'yan aljanna ta hanyar yi musu hidima da abin da suke buƙata. To shine mukhalladuna, za su dawwama akan hali ɗaya, ba sa taɓa canjawa, ba a ƙara shekarunsu, yanda suke a cikin wannan shekarun haka za su zauna. Ra'aitahum idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura, idan ka gansu a cikin yaɗuwarsu da yawansu, kai ka zaci cewa lu'ulu'u ne wanda aka watsa shi, saboda yadda aka ba su kyau da shiga mai kyau da ado da aka ba su waɗannan yara, wajen husnul manzar, kyakkyawan duba da za ka yi musu, idan ka gansu kai ka ce lu'ulu'u ne saboda kyawunsu. Wa iza ra'aita, idan ka gani, samma a can ɗin aljanna ɗin da ake magana na daga abin da yake ni'imarta da jin daɗinta da zaman lafiya da ɗauke dukkan wani baƙin ciki da damuwa a cikin wannan aljanna, sai aka ce ra'aita na'ima, za ka ga ni'ima ta ƙarshe. Wa mulkan kabira, da kuma mulki wanda yake mai girma da za a bayan aljanna. Ana nufin shine Allah maɗaukin sarki zai mallaka musu matsayi mai girma wanda ya wuce dukkanin tunanin ɗan adam. Ya zo a cikin hadisi, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari ya fitar da shi a cikin hadisi mai namba 1571. A cikin wannan hadisi, hadisin Ibn Umar kenan, Ibn Amr, Abdullahi bin Amr, yake cewa babu wasu 'yan aljanna, ba wani ɗaya daga cikin 'yan aljanna face sai an samu masu yi masa hidima guda 1000. Wannan wuldanin mukhalladuna ɗin guda 1000 za a bashi kowanne ɗan aljanna. Za su yi ta kewaya shi da dukkanin buƙatar da yake kowa. In kana buƙatar wannan kaza, to wancan ne zai ma. In wata buƙatar ce, wani ne zai canza. In wata buƙatar ne, wani zai canza. Saboda yawan su ga su na fululu. Idan ka buƙaci kafin ka ce kaza, wancan ya je yayi ma. Kafin ka je kaza, wancan yayi ma. To aka ce ba wani ɗaya daga cikin 'yan aljanna face suna ta kewaye a gare shi masu hidima guda 1000, kowane ɗaya daga cikin 'yan aljanna. Wa iza ra'aita samma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. To saboda haka wannan shine abin da aka faɗa.
Sannan ya zo a cikin wani hadisi na Bukhari cewa hakika Allah Maɗaukakin sarki zai ce ga ƙarshen wanda zai shiga wuta, mutum na ƙarshe wanda shine ƙarshen shiga wuta, sannan kuma shine ƙarshen fitowa daga gare ta, da kuma ƙarshen wanda zai fito daga ƙarshen wanda ƙarshen kai wanda zai shiga aljanna. To wanda ya shiga wuta, bayan ya shiga wuta shine ƙarshen fitowa daga cikin wannan wuta, kuma shine ƙarshen shiga a aljanna. To Allah maɗaukin sarki zai ce masa, wannan aljannan da aka baka za a baka kwatankwacinta da kwatankwacinta guda 10. Wannan shine na ƙarshe wajen shiga aljanna, talakan aljanna kenan. Za a ce to kai ne ka shiga aljanna a ƙarshe, to an ninka maka ita su 10. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. To shine zaka ga ni'ima ta ƙarshe a cikin aljanna. Kaga wace ƙarshen ni'ima kenan? Kamar misali a ce za a baka jiha Kano, a bisa ala sabil misali ko misali aljanna kamar Najeriya ce ko garin Kano, to a ce za a ninka ma ita su 10, girman ta a ninka ma su 10. To kaga ai ba ƙaramin abu ne. Mu kuma muna ta ai kololuwa insha Allah, ko muna firdausi. A to za ka roƙi ƙasa ƙasa ne? Ai sama sama za ka roƙa ko? Idan aka ce za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah firdausi, Allah ka ba mu firdausi. To sai ka roƙi ta kololuwar, kar ka zanto kai ne na ƙarshe ƙarshe. Muna nan a sabiquna sabiqun ko? Na farko wanda suka rigaya na farko farko, ai in ka zo a farko farko ai yafi komai a ce ku ne yan farko farko, mu ne iba farko. Kamar Saudiya ce ko a ce jirgin mu ne na farko, mu ka fara tashi. Sabana a ce kayi ta jira kayan ki auna ma daga baya a ce zo kai ba ni'ima, amma kana zuwa a ce to wuce wuce kawai, biza ka tayi lan shikenan ka wannan ko. Kamar yadda ake ta samun matsalar biza yanzu a wannan wata na Ramadan, biza ta yi wahala, mutane suna ta jira za a tafi umara, ko da yawa wasu sun fasa, wasu kuma suna ta jira dai, suna ta jiran tsammani ko za ta samu ko ba za ta samu ba. To kamar haka ne. Sannan ya zo a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, aka ce mafi ƙasa ƙasa a gidan aljanna wanda ya fi kowa aljanna ta ƙasa shine wanda in yayi duba tun daga inda yake a aljannan nan tasa sai ya hango abin da yake shekara 2000, tafiyar shekara 2000 daga inda yake zaune, inda zai hango sai ya ci an shekara ta shekara 2000 nisan wannan aljannan tasa. Shi ne wannan shi ne mafi ƙasa ƙasa na aljanna. To aljanna fa ba wasa ba ce. To shi yasa zaka ga wanda yake karanta yana fahimta, to za ga kullum yana shauƙin aljanna, zai ƙoƙari ya kiyaye abin da zai raba shi da wannan aljanna. Yana ƙoƙarin kiyaye abin da zai kai shi wuta. Shi yasa Qur'ani yayi, Qur'ani akwai daɗi, musamman kana karanta kana fahimtar ma'anoninsa, za ka samu nutsuwa, za ka ji saƙon da yake ciki, ba kamar salil himari ya hamil asfara ba, wanda yake shi Qur'ani kawai yake karanta bai san ko alif a ciki ba, ko da yake zai san alifin ko, amma bai san a ci ga abin da aya kaza take nufi ba, bai san ma'anarta ba. To kaga mafi in kana da kyau ka ƙara da wanka, aka ce idan ka haddace Qur'ani to har yanzu dai akwai saura, ka koma ka san ma'anoninsa. Majalis inda ake karanta Qur'ani da fassara Qur'ani ai ta zuwa ko bayan azumi, ka je ka ɗauki Qur'anin ka bayan ka yi sauka ka yi hadda, ka fara da tafsirin Jalalain kamar da ake fara karatun soro, ka je wajen malami kana ja alif lam ya fassara maka zalikal kitabi la raiba fi ya fassara ma hudan lil muttaqin, har ai sauka, ka yi saukar tafsiri. Sannan kuma sai ka fara nutsa, ka zo ka fara ɗaukar tafsirai, Ibn Kasir ne, Tabari ne, Qurtubi ne, Ibn Abbas, gashi nan ko na kwana Adwa'ul Bayan na kwana kwanan nan. Haka dai za ka yi ta fahimtar wannan, sai ga kayi nisa kana ta fahimta abubuwa, sai a ga tasirin wannan Alƙur'ani. Aliyahum siyabu sundusin khudrun wa istabrak. Allah ya ce abin da yake a saman su, saman jikinsu, fatinsu, Akwai kaya wanda suke na sundus. Me sundus? Shine tufafin alhariri, cotton mai laushi. Ka san kaya cotton akwai daɗi ko wajen sawa akwai daɗi. To saboda haka su za a sa musu a cikin su. Shi yasa wani hadisi yake cewa al-ansaru bisaru ko annasu al-ansaru, ba bayan manzo Allah ya gaya musu yake cewa su mutanen Madina ai yan ciki ne, su kuma mutane bisaru yan waje ne, saboda kusancin da suke da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ku mutanen Madina, ku sani cewa fa ku yan ciki ne, kamar tufafin da ake sawa a ciki ne saboda kusancin da kuke da shi da manzon Allah. Sauran mutane kuma su tufafin da ake sa a sama ne. To a nan ba sai aka ce aliyahum siyabu sundusin, a saman su akwai tufafin alhariri khudurun koraye. Ka san kore akwai kyau, shi yasa ko bishiyu idan kana zuwa kana kallon abin da yake kore yana ƙara ido, kamar yadda masu bincike suka tabbata, ko yana ƙara kaifin ido. Ka dinga kallon abin da yake koraye, ka shiga gona lambu ka zauna kai ta kallon korayen abubuwa, sai idan ka dinga kwari. Sabanin in fari kake kallo ko haske ko fitila tana kashe ido, musamman kana karatu da fitila mai haske a cikin duhu, to idan ka zai mutu. Sai dai in akwai haske ga manne, sannan kuma sai ka sa wani hasken kai abin nan. Amma iya wannan a cikin duhu kake kunna fitila, idan ka zai samu matsala da wuri, za ka ci ido. To shi yasa aka ce kudurin din wa istabrak da kuma dibaji, wani nau'i ne na tufafi, shi ma dibaji kenan mai kauri haka ake dora shi akan wannan tufafin alhariri. To ana magana akan tufafin yan aljanna fa shine alhariri. Sannan kuma akwai sundus, aka ce sundusun ne, kuma shi sundus din ana yin sa ne kayan da ake yi na alhariri ake kera su. To sai su sa shi, sannan a ba su istabarak. Istabarak shi kuma tufafin da za su sanya musamman a sama, a cikin wannan saman kayan nasu. To shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi tufafin alhariri an haramta shi ga mazan al'ummata. Maza kenan haramu ne sa tufafin alhariri, an halatta shi ga mata. Kaman a zahab ne ko shi ma a zahab dinari kenan. Azurfa ce dai aka halatta maka ya zobanta da sauransu, amma abin da yake gold a zahab dinari zinariya kenan, wani haramun ne maza su yi ado da shi, sa abin da yake zinari, hatta abinci, abin da ake kwano plate, aka ce an haramta yin plate ɗin dinari da azurfa ko kwano ko kofi. Duk wanda yake cin abinci a cikin irin wannan aka ce ina ma ya jarjeru fi faɗin ne nara, yana kwankwada wutar jahannama ne a cikinsa, wanda yake saboda takama da burgewa da ganin cewa shi ya isa fa, kwanan ma sai na gold da zinare da sauransu ake masa abinci saboda alfahari. Aka ce duk wanda yake to ya sani wuta yake ci in yayi kaya da ake zuba wani abu, abinci ko abin sha. To sannan su maza za su yi ado da wannan gwal ɗin zinariya kenan, mata maza kuma haramun ne shi ma. To a nan alhariri ɗin an haramta shi ga maza, sai dai haka za wa haka za wa kaza, kamar yadda aka faɗa, kamar kwatankwacin ɗan yatsa ɗaya ko biyu ko haka, wanda za a ɗan yi ado da shi a cikin riga, ba wai riga gaba ɗaya ba, adon hannun riga ko na wuyan riga ko na haka gaban riga da sauransu, wannan ba laifi ba ne. To shine aka ce a alai aliyahum siyabu sundusin kudirin wa istabrak. A wata aya aka ce yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Za a yi musu ado a cikinta da asawir, shine mundaye, wannan abubuwan da suke abin da ake sa ado na ado a hannu da kafafuwa, shine asawir min zahabin na azurfa, wa lu'lu'a da lu'lu'u, wa libasuhum fiha harir, tufafinsu a cikinta shine alhariri, su yan aljanna a cikin suratul Hajj kenan. To sai aka ce wasa kawhum rabbuhum sharaban dahura, sannan ubangijin su zai shayar da su ruwa wanda yake mai tsarkakewa, shi yasa aka kira shi da dahuru. Saboda me? Wannan ruwan in suka sha shi, abin da za a shayar da su zai tsarkake bawa idihim, abin da yake baɗinin su, Na daga hassada da ƙullata da jin haushi da cuta da dukkanin wasu ɗabi'u radi'a, akhlaqur radi'a, munanan ɗabi'u. To suna shan wannan sai a tsarkake su da wannan. Sun magatasalu min al-ukra, sannan sai sake yin wanka da wani ruwan kuma a tsaftace zahirinsu. Bayan an tsaftace batini, to zahirinsu ma sai a tsaftace shi, sai ya zama to sun samu nabaratan wasu rura da aka faɗa. Kaga nazara shine an tsarkake wajensu, kana kallon su zaka ga suna walƙiya, suna haske, yan aljanna. Sannan wasu rura zuciyarsu an tsarkake ta, an cire hikiri, an cire gilli, an cire hasada. To shine sai ya zama wasu ruran farin ciki ne kawai. To a nan abin da ake nufi wasa qahum rabbuhum sharaban dahura, Allah zai shayar da su wani abin sha wanda yake mai tsarkakewa. Ita aljanna ai ba ha'inci, aljanna kai ba hasada, ka dinga jin kyashi, ai hasada haramun ce, mugun ciwo ne. Allah ne ya bashi, am ya hasuduna nasa alama atahumullahu min fadli wa qad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atayna mulkan azima. Me yasa mutane suke hasada akan abin da Allah ya fifita sashi akan sashi? To saboda haka ita hasada haramun ce, sai dai gibda wannan an haramta, an halatta gibda, shine fata na ƙwarai. Kamar misali aka ce mutum biyu ne, la hasada illa fitnataini, ba a hasada mai kyau sai a cikin mutane guda biyu. Rajulun atahu Allahu alqur'ana fa huwa yaqra'u ana al-layli wa ana an-nahar. Mutumin da Allah ya bashi Qur'ani, masha Allah, yana karanta da Qur'ani da safe da rana da koyaushe, kuma yana aiki da Qur'ani, kai ta fata ina ma in zama kaman wani, ina fata in zama kaman wani wajen iya karatunsa da takawarsa da waye. To wannan ya halatta irin wannan hasada. Da kuma mutumin rajulun atahu Allahu malan wa huwa yunfiqu ana al-layli wa ana an-nahar. Mutumin da Allah ya bashi dukiya ko yaushe ciyarwa yake, da safi da rana da daddare, kai ta jin ina ma a ce ni ne wani, ina ma a ce ni ne wani, in samu dukiya irin wani in ringa ciyarwa. To shi ma wannan ta halatta. Akwai hasadar da take tsantsa mummunan hasada, shi ne ka ce kana yi mutum hasada, mafi munin hasada, wane yana da wata ni'ima ka dinga jin haushi, ina ma ya rasa wannan ni'ima, ni ma a rasa. Mutuwa kasko kenan ko? Ka rasa shi ma ya rasa. Wannan mugu hasada ke, kowa ya rasa. Mai dan sauƙi saukin ita ce kana hasada ta ya rabu ta, ma'ana hasada ta dawo wajen ka shi ya rasa. A gane ko? To mai hasada mai kyau shine ta zauna a wajensa kai ma ka samu irin ta. To shine gifta ta. To a nan shi yasa aka ce wa sharabum rabbuhum wa sharabu ma'ana wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Allah zai shayar da su abin sha wanda yake mai tsarkakewa, shine irin wannan abin shan da aka faɗa. Idan sun sha shi, Allah zai tsarkake su daga dukkanin hasada da hikiri da sauransu. To sai aka ce inna hadha kana lakum jaza'an, hakika wannan ya kasance sakamako ne a gare ku. Sannan wa kana sa'ayukum mashkura, aikin ku ya kasance abun godewa ne. A cikin wancan wasu kawun rabun sharaban tahura aka ce intaha ahlul janna ila babil janna wajadu hunaka ainain. Saboda haka fa ka annama alhu zalika fasharibu min ihdam. Saboda haka da aka ce Allah maɗaukin sarki zai shayar da su wani abun sha mai daɗi mai tsarkakewa, to a ranar alƙiyama sai aka ce ‘yan aljanna za su zo ƙofar aljanna, suna zuwa ƙofar aljanna sai su ga idanuwan ruwa guda biyu. To sai Allah ya kimsa musu su doshi wancan. Allah ne zai sa musu a zuciyarsu ku je ku sha wancan. To suna shan wannan ruwan, to sai Allah ya ba su hasken fuska, sai fuskar su ta fara haske da walwali da haske. To kuma sai su sake komawa, idan aka shayar da su sai su samu wannan haske a wanke zuciyarsu da sauransu. Wannan shi ma yana daga cikin washarabun washara, ma'ana wasa qahum rabbum sharaban tahura. To sai aka ce inna haza kana lakum jaza'an, haƙiƙa wannan ya kasance sakamako ne a gare ku, wa kana sa'ayukum mashkura, kuma aikin ku ya kasance abun godewa ne. Shi yasa har aka sakanka muku wannan. Shi yasa a cikin suratul Haqa Allah zai ce kulu washrabu hani'an Bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha cikin ni'ima da jin daɗi saboda abin da ya riga kuka ya gabata a gare ku a cikin kwanaki wanda suka wuce na duniya. Kun yi aiki, kun yi aiki, kun yi aiki. To don haka a yau ranar hutu ce, ranar zama lafiya ce da farin ciki. Ku ci ku sha cikin ni'ima da jin daɗi da farin ciki da kwanciyar hankali saboda a kwanakin da kuka yi kuka tafiyar da su wajen bauta Allah da biyayya Allah. A wata aya Allah yake cewa wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Za mu kira a ce ga aljanna fa ta tabbata a gare ku ya ku yan aljanna, za ku gaje ta saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya na aikin alkhairi. Ku je ku shige ta, kun gaje ta, za ku zauna cikin ta har abada. Shine wa kana sa'ayukum mashkura, aikin ku ya kasance abun godiya ne. Allah sai ya sakanka muku akan abin da yake kaɗan da mai yawa.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
To amma sai a ninninka maka saboda niyya mai kyau, kamar yadda mai ta'alimul muta'allim yake cewa nawa ne aiki na duniya, amma saboda kyakkyawan niyyar ma'abocin mai yin sa sai ya zamto aiki na lahira, sai ya samu sakamako mai kyau a lahira. Abin na duniya ne to amma sai mai da shi niyya mai kyau ta mai da shi ya koma na lahira. Nawa ne kuma aiki na lahira, saboda mummunan niyyar ma'abocinsa sai ya koma aikin duniya, ya zama haba masura, ƙura wacce take abin shekewa a iya duniya an sheke ta, ya je ba shi da komai zai ce ya Allah na yi kaza na yi kaza na yi kaza, a ce ai iza habu ila allazina kuntum tura'una fid dunya hal tajiduna indahum jaza. Sai a ce wanda suka yi aiki saboda riya, ku tafi wanda kuka yi aikin dan su, ku je ko za ku samu sakamako a wajen su, ku je su biya ku su ba ku sakamakon abin da suka yi kuka yi dan su. Amma yau ba ku da wani sakamako a wajen Allah subhanahu wataala ke. To nan shi yasa aka ce wa kana sa'ayuhum mashkura, aikin su ya kasance abun godiya. Duk ya kuɓuta daga waɗancan abubuwa da aka magana, ba hasada, ba riya, sannan kuma an ya dace da sunna, sannan ya dace da kuma ikhlasi, sannan an yi shi saboda Allah. To shine kana sa'ayuhum mashkura din. Ta yaya aiki zai zamto sa'ayin mashkura? Ya zamto an yi saboda Allah, sannan ya dace da koyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana faci Allah, an faci Allah da wannan aikin, to sai a ce aikin an karɓa. Inna ma yataqabbalu Allah minal muttaqin. Kadai Allah yana karɓa aiki ne daga masu takawa, masu tsoron Allah. Allah ka sanya mu a ciki. Allah madaukin sarki, waɗannan ni'imomi da muka karanta na aljanna, Allah ka sa muna da rabo. Allah ka sa muna cikin sahun farko farko a shiga cikin waɗannan ni'imomi da wannan aljanna. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wannan muka kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka yaye musu. Mamatanmu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, Allah ka sa aljanna mu kuma wasu, Allah ka sa sun huta. Sannan mu da muke da rayuwa Allah ka inganta rayuwar mu, ka ba mu rayuwa mai tsafta, mu cika da imani da kyau da imani, ka sa ƙarshen hukumar mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Al'ummar mu da zuriyar mu gaba ɗaya Allah ka shiryar da su, Allah ka dora su akan hanya madaidaiciya, ka kare su daga dukkanin fitintunin zamani da sharruka da zunubai da sauran abubuwa marasa wanda suke marasa kyau da abin ki. Sannan ka tabbatar da mu akan addinin musulunci har ƙarshen rayuwar mu, mu mutu akan addinin musulunci, akan sunnan manzon Allah, mu tashi a cikin wannan din. Muna fata haka ya arhamar rahimin. Sannan wancan rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci da yunwa da kuma halin kakanikayi da tsadar kayan abinci da kayan masarufi, Allah ka sauƙaƙa mana daraja wannan wata da kuma ibadun da muke muna tawassali da su. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka kawo mana agaji da taimako daga gare ka. Sannan ibadu da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka wanda muka yi Da wanda za mu yi da wanda muke cikin yi, Allah ka karɓa mana azumin mu da sallolin mu da addu'o'in mu da ibadun mu baki ɗaya. Sannan ka kaddara mu, ka sanya mu cikin waɗanda za a sanya wanda aka yanta daga shiga wuta a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka dace da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.